Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Litinin 9 ga watan Sha'aban na shekarar 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kakakin Majalisa ta Tarayyar Najeriya Godswill Akpabio ya zargi tsohon gwamnan bankin Najeriya CBN da jefa shi cikin talauci mara misaltuwa. Akpabio ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a jihar Rivers, wanda ya ce gwamnati ba ta ma san da irin girman laifin da za ta tuhumi tsohon gwamnan bankin ba. A yau Litinin ƙungiyar masu dakon man fetur ta Najeriya za su dakatar da aikinsu baki ɗaya. Kamar yadda suka bayyana, sun ɗauki matakin hakan ne bisa hauhawar dala da kuma faɗuwar da suke yi a sanadin aikinsu. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun ƙone mutane 12 da ransu a jihar Kaduna. Maharan sun kai harin ne garin Gindin Dutse Makyalli da ke ƙaramar hukumar Kajuru a ranar Lahadi. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta sami nasarar hallaka ɗan bindiga guda ɗaya tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47. Haka kuma rundunar ta kama wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne su biyar tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku, a yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Tambuwal domin yin garkuwa da mutane. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa NDLEA ta yi nasarar kama wasu mutane da take zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana haka jiya. Ya ce daga ciki akwai wata lauya da saurayinta da kuma mahaifiyarta. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Muhammad Tudun Fulani, ni da na karanto Hauwa Shehu Adam nake cewa su na lafiya.